A yanzu dai mun shirya.
Ana ganin wasu mutane baƙin fuska a waɗannan garuruwa. Shin kun samu wannan rahoto, kuma wane mataki kuke ɗauka a kai?
Don mun samu, ai na bayani na ce ɗan damuwa da ake ta samu tun kafin mu je. Ɗan ta'adda, mutane na yawo da gora da makamai da su mai a wuraren da ake abin nan. So wannan wani abu ne mai damuwa, ba wai kawai da kowa. Ina faɗin cewa a yanzu dai komi na tafiya daidai, shirye-shiryenmu ba mu da matsala, duk kayan aiki suna wannan local government duk sun tafi. Ma'aikata ma duk sun tafi, duk na'ura da abubuwan da za a amfani da su, duk komi.
To, wani shiri kuka na tsari da za a bi wajen tattara sakamako a wannan zaɓe?
Bagwai da Shanono, shirin da kamar yadda aka saba za a je mazaɓu a yi rumfuna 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 wajen 330 za a yi da nan ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono. In an gama, za a tafi collation center can inda ake hahaɗa sakamakon duka a Shanono Local Government. Nan za a haɗa a fito da sakamakon zaɓe kuma a hidi wanda ya ci wannan zaɓen. A shirin kenan da za a yi. Kuma a can duk wanda yake da ƙuri'a da kuma rumfar da zai yi duk za a bayyana ma, za a liƙa rijista ya ga sunan shi, zai zo da katin shi. In ya zo aka sa a wannan na'ura ta tantance, za a ba shi wannan takardar da zai yi zaɓe. Idan bai da kati kan ma ya je, dan ba za a bar shi ya zaɓe ba. In kuma ya zo da kati, na'urar nan ba ta tantance shi ba, shi ma ba za a bar shi ya yi zaɓe ba. Amma dai shirye-shirye muna tafiya daidai, mun tabbatar da wadda na'ura na aiki ba matsala, mun cajinta, ba mu da wani matsala. Kuma muna fata kamar yadda muke wannan shirin, network za ta yi aiki, don yawanci wannan ne ke ɗan kawo abu. Amma ita wannan na'urar ma gaskiya tana da ƙarfi, ko da inda ake da network mara ƙarfi tana yin tasiri. So a gaskiya ba mu da wani fargaba, don duk ma'aikatanmu wanda ya kamata mu ba su horon yadda za su yi wannan da sun gama an abin nan. Abu ɗan da ke damun mu shine yanayin tsaro. To shi kuma wannan ba hannunmu yake ba. To amma gaskiya jami'an tsaro sun tabbatar mana da cewa za su ɗau tsatsauran matakai su tabbatar da an yi wannan zaɓe cikin lumana ba tare da wani ya nemi abin nan ba. In ka ji za ka ga ana ta samun damuwa game da 'yan banga, 'yan ta'adda, ana ta yawo da gora da su mai suna dai ba mutane tsoro. Amma har yanzu muna ƙara jaddadawa mutane su fito kwansu da kwarkwatarsu su kaɗa wannan ƙuri'a, 'yancin su ne da aka ba su, tsarin mulki ya ba su, demokradiyya ta ba su. Kuma inda ana son a yi tasiri a demokradiyya ɗin nan, dole a bar mutane su an sha 'yancin su zaɓi wanda suke so. Mu kuma a wajenmu ba mu da wani jama'iyya, ba mu da jama'a ne jama'iyyar mu, wanda suka zaɓa shi za mu hidi, za mu yi adalci. To gaskiya shirye-shiryen mu mun gamsu ƙwarai, kuma muna kira 'yan siyasa.
Kan abin da ya shafi tsaro, akwai rahotanni da ke yawo cewa a yanzu haka ana ganin wasu mutane baƙin fuska a waɗannan garuruwa. Shin kun samu wannan rahoto, kuma wane mataki kuke ɗauka a kai?
Don mun samu, ai na bayani na ce ɗan damuwa da ake ta samu tun kafin mu je. Ɗan ta'adda, mutane na yawo da gora da makamai da su mai a wuraren da ake abin nan. So wannan wani abu ne mai damuwa, ba wai kawai da kowa. Tunda wannan abu ne shi zai sa ma masu son su kaɗa ƙuri'a sai su ce, a to tunda abin haka ne, bari mutum ya zaman shi. To amma jami'an tsaro na ɗaukar matakai tsatsaura. A yadda muke magana nan suna ta ƙoƙari su je su tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda ba a bar su suka falma jama'a ba ko suka nemi su hana wannan abin. So ana ɗaukan matakai kuma za a ci gaba da abin har lokacin da za a buɗe wannan mazaɓu gobe da safe.
Na'am. To, wani ƙarin tabbaci za ka bayar ga al'umma cewa wannan zaɓe za ku kare shi daga duk wani yunƙuri na maguɗi da wasu ke fargaba cewa ko za a iya samu?
Mu a wajenmu alkawari ne muka yi, kuma ba alkawarin da muka yi kamar aiki ne da muka ɗaukan kanmu muka yi rantsuwa. To ba wai muna yi ma wani bashi wani awa. Wannan matakai ne na mu kanmu mu kare mutuncinmu. To a dai wajen munan ma'aikatan zaɓe da komi da ma'aikata na da komi, mun ɗan alkawarin nan za mu kare mutuncin wannan zaɓe. Za mu hita ƙuri'a mutanen da duk 'yan siyasa sun zo sun ga kayan aikin, mun nuna masu ga yanda su aka yi lodi, sun ma da su aka raka kayan. Gobe ma za a je mazaɓa a buɗe su gani, ita ma na'ura a kunna su gani. So wannan muna so ne mu jaddada don jama'a su tabbatar su yadda da mu. Wannan yaddar ita ke ƙarfafa gwiwa, ita ke kuma ba su sanin cewa 'yancin suna hannunsu, wanda suka zaɓa shi za a tabbatar. To ina ma jama'a wani alkawari za mu riƙe mutuncin wannan zaɓen.
Na'am, ga wani nan ya aiko da saƙo, Awwal Yawala Sawaba, ya ce wai jam'iyyu nawa ne suka shiga wannan zaɓe a Kano ne?
A zaɓen da za a yi a Bagwai da Shanono tamkar sabon zaɓe ne za a yi. So duk ƙungiyoyin da suke da aka ba su dama, a yadda na gani wajen su wajen guda 10 ne, 12 suka za su fito. Amma a zaɓen da za a yi a Gari, mazaɓa 10 ne da ba a tabbatar da zaɓen ba, sai kotu ta ba da oda a koma a sake a cike. To takara ce tsakanin mutum biyu, da su wanda suka je kotu da shi kuma wanda aka ce da shi ya nasara. So da ita wannan jam'iyya ta APC da NNPP ne suke wannan takarar, mutum biyu ne kawai, fate biyu. Amma wancan fate ne duka wanda aka yi duk sun fito sun kawo 'yan takara.
Na'am. To bayan wannan zaɓe akwai bayanai da ke cewa shirin ku sun yi nisa na fara rijistar katin zaɓe. Me za a gaya wa al'ummar jihar Kano game da wannan shirye-shirye?
Shi ma wannan mun yi shiri, wannan abin da saboda wannan zaɓen da shi ne kare ba a ganin wannan 18 ga wata, wanda ya kama ranar Litinin. Duk wanda ke so zai iya zuwa a ita wannan portal ta yanar gizo-gizo ya yi rijista. In yana son ko ya rijista kamar wanda yanzu ya kai shekara 18 zai yi, wanda kuma ko katin shi ya ɓace yana son ya nemi wani ya shi ma zai iya zuwa, wanda kuma yana son ko suna ya gyara da komi shi ma zai, wanda kuma yake so a canza mai mazaɓa, kamar mutum ya ce yana son ya bar Gwale ya koma Tudun Wada, shi ma duk zai yi. Za a buɗe wannan portal kuma mutum zai iya abin nan ya shiga ya yi. 25 ga wata wannan dama kuma za a ba da ta, in ba ka son ka je yanar gizo kai ƙananan hukumomi 44 ko kuma nan headquarter na nan wadda take a nan Pilgrim Camp wajen jami'an abin inda alhazai ke tafiya, nan wurin za ka zo za ka samu ma'aikata, za a yi ma wannan rajista ko a yi ma gyara duk abin da 25 ga wata. Idan muka fara 25 ga wata, sai wata 25 ga wata ta 2026, wajen kusan shekara guda ne. Amma ina jawo hankalin jama'a da Allah da an buɗe su zo su yi. Dan yawanci wasu za su bari sai ya saura kwana sati 2 sai ka ga duk an ɗiraro kowa ya zo, ana ganin cewa ai tun da shekara guda ne gobe zan zo. Wannan an ba kowa dama. Kuma Kano gaskiya muna da wurare da yawa. Kaga dai ga ƙananan hukumomi 44, ga kuma nan wurin, a nan wurin a wani lokaci ma a stadium muka je muka buɗe gurabe wajen 30, don saboda Kano wuri ne mai girma, to ba mu san mutum ya zo shiga layi tun da safe sai da dare. To muka ba da wannan dama. To 25 ga wata za a fara wannan, kuma mun shirya za mu gudanar da wannan abin ba tare da wani matsala ba.
Na'am, to duk daga saƙonni nan suna shigowa, amma zan ce ka rufe a ƙarshe saboda yanayi lokaci da kuma na san al'amuran yau ɗin yadda take, kuna ta fama da shirye-shiryen gobe. Me za ka rufe da shi ga al'ummar Kano game dai da shi wannan shirin zaɓe na gobe?
Ina ƙara jawo hankalin jama'a, kowa ya hito ya kada ƙuri'a, ya amfani da wannan 'yanci da dama da aka bashi. Ina kuma jawo hankalin su 'yan siyasa da kuma 'yan ta'adda cewa tashin hankali da neman tarwatsa zaɓe da komai ba wani abu ne da zai yi tasiri ba ga shi garin na Kano da kuma ci gaban shi da kuma su kansu 'yan siyasa. Ba wani abin da yake tasirin wannan. So a bar jama'a su zaɓi wanda suke so cikin lumana. Ina roƙon su ba da wannan, kuma insha Allah za mu yi zaɓe lami lafiya a wanye komi ya tafi daidai. Godiya muke.
Mun gode ƙwarai, da fatan za a kammala ayyukan wannan zaɓe lafiya.
Amin, amin. Na gode ƙwarai.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Albashir bashir, matso ka kurɓi ƙoramar labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.